Ya ce واختلفوا أيضا فيما يجب على المرأة يطأها زوجها في شهر رمضان. Sai wata mas'ala kuma sai ta reshe. Mun ji cewa duk mutumin da ya sadu da matar shi da watan azumi zai rama guda ɗaya, zai yi kafara, saboda haka hadisi ya ce. To ita matar fa, ita ma za ta rama kuma ita ma za ta yi kafara? Qala Malikun, Imamu Malik wa Abu Yusuf da al-Imamu Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa wa ashabur ra'ayi da sauran yan mazhabin Hanafiya suka ce alaiha mislu ma ala zawji, duk abin da mijin ya ita ma sai ta yi. Ai ba a taba jima'i mutum ɗaya ba, don haka ita ma sai ta yi. Fatawa Imamu Abu Hanifa, Imam Malik da almajiran Imamu Abu Hanifa kenan. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce laysa alaiha illa kafaratun wahida, kafara ɗaya ce kawai a kanta. Wa sawa'un tawa'athu aw akrahaha, ko ya yi mata tana so ne ko ya tirsasa mata, kafara ɗaya kawai za su ce. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ajaba sa'ila bi kafaratin wahida, saboda wannan mutum da ya zo yana cewa manzon Allah ya hallaka, ya fa fito ƙarara ya cewa annabi ya sadu da matar shi, amma annabi bai ce mishi to za ku je ku yi kaza, za ku je ku yi kaza, sai ya faɗa mishi kafara guda ɗaya. Don haka wannan ainihin kafara ita ce zai yi. Wala mufassil, annabi sallallahu alaihi wa sallama bai tsaya ya bambance cewa taka kaza ta matarka kaza ba. To annan ne kuma su waɗancan suka shigo suka ce a'a, ai faɗa mishi tashi a matsayin shi na mutum guda yana nuna kenan an faɗi duk kafarar mutum guda ga abin da zai faru kenan. Waɗancan suka sake kafewa cewa a'a, wa ma kana rabbuka nasiya, wannan ba wuri ne na mantuwa ko sassauci ba, inda kafara za ta zama guda biyu lallai guda biyun za ta zama. Warwiya an Abi Yusuf, shi an Abi Hanifa, shi ko babban malami Abu Hanifa Allah ya gafarta mai ya ce in tawa'athu fa ala kulli wahidin minhuma kafara, in ita ma ta so wannan jima'i to shikenan ita ma za ta yi kafara, shi ma zai yi. Wa in akrahaha, in ku tirsasa ta yayi, fa alaihi kafaratun wahida la ghayr, sai kafara guda ɗaya. Wa huwa qawlu Suhunun min Ibn Sa'id al-Maliki. Wannan magana ita ce malam Suhunun dan Sa'id al-Maliki yayi. Anan nake so in dan tsaya tukuna kafin in tantance mana fata wannan. Ku fahimci yadda al'amari yake. Kun ji Imam Malik a can yayi fatawa, ya ce lallai za yi kafara, matan ma za ta yi kafara, zai rama, matan ma za ta rama. Almajiran Abu Hanifa sai suka dace da Imam Malik a can. Malamin su kuma fa sai ya ce a'a, in tana son jima'in to akwai kafara, in kuma a tirsasa ta ne babu kafara, ba ramuwa a kanta. Nan kuma sai aka samu wani cikin almajiran mazhabin Malik shi kuma sai ba Abu Hanifa. Haka ake yi. Ba a cewa wai dan mutum ya karantar da kai karatu dole ran da ka zama malami kai kuma sai ka je ka ɗaura wa kanka da baibayi a ƙofar masallacin shi, ka zauna a nan ka ce har abada kai kana nan abin da ya ɗora ka a kai shi ne. A'a, za ka bi fatawoyin malaminka ne da gwargwadon lokacin da baka nuna a cikin ilimi ba, lokacin shi yake azaka. Amma malaminka ya yaye ka, ko kuma ka kai matsayin da ka tsayu kai kanka da malanta, ba a cewa to a wannan fatawar da Suhunun yayi ai ya saba wa malamin shi Imam Malik, yaya Abu Yusuf zai saba wa malamin shi? A'a, don ai dole dai wata rana almajiri shi ma zai zama malami. Dole wata ran malam zai mutu, waɗannan almajiran nashi su ne za su ɗauki wannan karantarwar. To lokacin da suka zo kan wannan matsalar sai su tsare kansu a iya abin da malam ya ɗora su, ya nuna babu ci gaba a cikin ilimi kenan. Saboda haka ilimi is about research. Ku gane wannan da kyau jama'a, duk abin da ya shafi ilimi bincike za ka yi ka gano cewa menene yake daidai. Ba a kawai ka bi irin wannan abu da suke muku waƙe suna cewa malami na shi ya gaya mini, malami ne babba uban haji. Wallahi wannan shirme ne ya ɓadda kai. Malam ya karantar da kai ka fahimta, eh to lokacin da ka zo malantar ka kai kuma sai ka sake reviewing wannan abin, sai ka sake nazarin shi, sai ka ga cewa eh har yanzu abin da malam ya dora ka yana nan a yadda yake. Sai ka zo ka ce wa naka almajiran kai ma fatawar ka remains intact, tana nan yadda kuka san fatawan makarantar mu. Amma daga baya ka zo ka yi karatu da ikhlasin ka sai ka gano cewa kai gaskiya saboda Allah akan ka za ka tafi, shikenan. Duk malaman mazhaba ba wanda aka taɓa faɗa da shi akan wannan matsalar.
Abu Hanifa har ya zo dab da rasuwa baya shafa akan hufi. Sai khalifan garinsu ya nemi naɗa shi shine chief judge ko chief justice, shugaban alkalai, shugaban shari'a gaba ɗaya, sai ce ba zai karɓa ba. Aka yi duyin duniya, sai aka kama shi aka jefa shi a kurkuku, ana ganin za ta zama mai barazana, sai ce ba zai karɓa ba. Almajiran shi sun je kurkuku gaishe shi, sai suka same shi zai yi alwala kuma yana shafa akan hufi. Sai suka ce, alga mala, amma mu kuma karatun da ka karantar da mu, mu ka ce mana ba a shafa akan hufi. Ya ce ƙwarai da gaske. To yanzu mun ga kana yi. Sai ce daga baya na samu dalilai ne, shine nake yi. Abu Hanifa har ya rasu ya ce in ana kamfan ruwa ko fari to sai a yi ainihin addu'a, a yi istighfari, saboda Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ku roki gafara Ubangijinku, Allah zai gafarta muku sai ya sauka muku da ruwan sama. Abu Hanifa ya ce don haka in ba a ruwan sama ko ana fama da fari to shikenan sai a je a yi ta addu'a, a yi ta istighfari, sai ruwan sama ya zo. Aka ce sallah fa? Ya ce ba inda aka ce a yi sallah. Bayan ya rasu da shekaru, almajiran shi Abu Yusuf da Abu Muhammad sun je sun yi karatu, sai suka ce alaji kan malam, malam dai har ya rasu ya ce ba a yin sallah, amma mu mun ga hadisai ingantattu annabi yana yin sallah, don haka jama'a a rinka yi. Ba wanda ya bata musu suna ya ce sun ce sun fi malamin su karatu. In yanzu ne duk majalisar da ka zauna, duk dandalin da ka zauna, sai a ce a yo sun ce ma sun fi malamin su karatu, balle kai karan kaɗa miya, malamin su ma sun ce bai iya ba. Duk wannan guntsugulu ce ta jahilai jama'a. In ba haka ba, a cikin ilimi malami fata ike ɗaliban shi su fi shi ilimi, shine akwai progress kenan, saboda lokaci yana ƙaruwa, bincike, ilimi yana ƙara sauƙi, littattafan da da sun ɓoyu suna ƙara bayyanuwa, abubuwan da da a cikin duhu suke suna ƙara fitowa haske. Saboda haka masu bincike in suka zo suka sake bincike, to za su iya tahowa da sababbin shawarwari da fatoyi da ilmomi waɗanda suke sun haura na malamansu. Ina kuke muke tafsirin nan na Alqur'ani, muka zo ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Al-Imam Fakhruddin Razi mai at-tafsir al-kabir, babban malami ne kuma scientist ne, physician ne, duk da ilimin kimiyyar shi da fasahar shi, duk da kasantuwar shi cewa shi reference ne a cikin physics da chemistry da mathematics da psychology, amma da ya je ya gano agogo, agogo ya je ya gano in awa ɗaya ta sai ya yi galan galan, sai ce wannan tsafi ne. Sai zo ya rubuta a cikin tafsirin shi, yana bayyana daga cikin nau'ukan tsafi, sai ce akwai wata na'ura wadda aka yi duk bayan sa'a ɗaya da kanta ba kowa sai ta buga, sai ce wannan tsafi ne. Wannan magana tana nan a cikin tafsirin nashi, kuma ga tafsirin ya kawo yanzu bayan shekara 800 an gano cewa kuskure ya yi. Shi a wurin shi ya za a ce na'ura ta zama programmed, in lokaci ya kawai sai ta kada kanta, in irin wannan lokaci ya sake ta kada kanta? Sai ya ce haza min darbi sihr, nau'in tsafi ne wannan, ba ilimi ba ne ba. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu da lokaci ya lokaci da almajiran shi suna da rai, su da kansu za su yi istidraki. Muhammad Nasiruddin Al-Albani shekaru 30 da suka wuce ne aka ce mishi za a zuba Qur'ani a cikin kwamfuta, kwamfuta za ta haddace Qur'ani. Sai ce wa hal tutiqu zalika? Ita kwamfuta ma za ta iya? Ita ma tana wasa ne Qur'anin? Wannan sai tuna min wani abokina ba sakwace ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Wata ran na loda mishi Alqur'ani izu 60 akan kwamfuta. Gari ya waye sai na ce na sa maka Qur'ani ciki, ya samu tana karatu. Ya ce ah, duka izu 60? Na ce eh. Ya ce yau ga kahira. Abin da mun kai ta yawo cangaya cangaya ba mu haɗa ko izu 5 ba, ta bi dare ɗaya ta haddace izu 60. Na ce eh. Cangaya cangaya suka bi, ba su haɗa izu 5 ba, ga ta dare ɗaya ita kuma ta haddace izu 60.
Allahu akbar. Zamani ne Allah Maɗaukakin sarki ke ƙara fayyace abubuwa. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka a harkar ilimi almajirai suna tashi suna bincike, suna exploring wasu abubuwa da suka gagara malamansu su abin nan. Duk wanda ya karanta fagen kimiyya da fasaha ya san ire-iren waɗannan abubuwa. Yanzu waɗanda suka so su ƙirƙiro telefon sun yi iya juyin duniya, sun yi calculation ɗin, sai calculation ɗin sai turje musu, sai suka haƙura. Haka suka mutu suna kallon calculation ɗin. Amma sun gano akwai wani abu wanda inda an ƙarasa za a iya magana da nesa da nesa, amma sai abin ya gagara. Sai wani professor a ƙasar Jamus bayan shekaru 50 da wani abu sai zo sai ya ƙarasa. Da ya ƙarasa sai ya ce amma matashin nan wane a yi mishi adalci a sa wa wannan ƙa'idar sunan shi, domin shi ya ƙoƙarin gano ta, ya yi ta gagara warwarwa. Yanzu kawai wani da ya zo ya ɗan ƙara kaza shi kenan. Shi kuma wannan profesan ashe akwai abin da shi kuma ya kasa ganewa. Shi kuma a lokacin iya calculation ɗin shi ya gano analog system of telephone. Da wata ta zo ita kuma sai ta ƙara zero ƙwaya ɗaya a gaba, sai ta ji muryar ta yi ras, sai ta cire zero, sai ta ji ya koma, sai ta ce shikenan shikenan, za ka ce digital telephone. To me ya hana wancan profesan ya ƙara zero? Lokaci ne bai ba. Saboda haka Allah ba zai kawo mai fasaha ya ƙara zeron ba. Haka abubuwan suke na ilimi. Domin abubuwa ne yanzu an zo ana binciko su, ana gano su na ilimi, sai ka ji mutum ya ce wai to yanzu iyayenmu da suka rasu lokacin Sardauna su ne manyan malamai a garin nan, ya ba su gano haka ba? I ba gazawa ba ce daga gare su, Allah ne bai nufa ba. Na fata an gane. Yanzu su Sardauna sun gano wasu hanyoyin da kuke bi kuke murda zaɓe ne? A ba su gano ba. Amma su ma a zamanin su ai akwai nasu techniques din na yadda za a yi wa yau. To amma yanzu fa an ƙara gano abubuwa saboda zamani ya zo. Ko an fahimta, jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai kuma yake cewa har wa yau, don haka gaskiyar lamari mijin ya tursasa ta ne ko kuwa ba tursasa ta yi ba, kafara guda ɗaya ce kawai Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta, saboda abin da manzon Allah ya fatawa da shi kenan.